Kamar tattaunawa da za ka yi da ɗan bidi'a, ɗan bidi'a yana da wata hujja ne? Ba shi da wata hujja, amma sai ka ce kawo hujjarka, bacin ba shi da ita, saboda mai litta'ajiz, domin gajiyar da shi da nuna mai kasawarsa, barnarsa ta fito fili ƙarara cewa ba shi da wani dalili. Kamar yadda Allah ya ce ne da manzo Allah sallam ya gaya musu cewa qul kunu hijaratan aw hadida, ka ce da su ya rasulullah, su waɗannan kafare, kunu, ku zanto, hijaratan, duwar watsu, aw hadidan, ko kuma karafuna. Kaga wannan amrun ne mai litta'jiz, za su iya zama dutse ne su a karan kansu, ko su zama abin nan ƙarfe? Ai ba za su iya ba. To amrun ne litta'jiz, domin gajiyarwa da kuma nuna batansu da kuma nuna kasawarsu. To haka faɗinsu cewa wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda qul attakhadhtum inda Allahi ahadan falan yukhlifa Allahu ahada am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Suka ce a'a, mu fa wuta ma ba za ta shafe mu ba illa ayyaman ma'duda, sai 'yan wasu kwanaki ababen lissafewa. Saboda abubuwan da suke kirkira na addini na kafirci da bidi'a, suna bidi'a, shirka da abubuwan bata, wannan sai ya ruɗe su. A sakamakon shaidan shine jagoransu, sai suke ganin cewa fa duk irin aika aikar da suka yi, to ko da za su shiga wutar, to iya dai kwanakin da suka yi ne kawai na bautar ɗan maraƙi da abubuwa da sauransu, in ma sun shiga kenan, balle ma ba za ma su shigan ba. To haka yan bidiya suke a yau su ba, suna barna, cin dukiyar marayu, cin dukiyar mutane bisa zalunci, saɓawa Allah, saɓa manzo Allah, a ɗauki haƙƙin Allah a bawa shehunnai, a fifita shehunnai kai manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi sallam. Amma kuma tare da haka suna raya cewa kuma ai aljannan ma tasu ce, bal raba ta ma suke, suna bayar da ita, raba ta suke suna bayar da ita. Wanda a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi yake faɗa hadisi fi sahih al-Bukhari wa fi sahih Muslim, yake cewa babu wani ɗaya daga cikin ku da zai shiga aljanna da aikinsa. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, wala anta, koda kai? Yace wala ana, koda ni, sai dai illa an yataghammadani Allahu bi rahmatihi, sai dai idan Allah ne ma ya lulluɓe ni da rahamarsa. Babu wanda aikinsa zai bashi aljanna, sai dai aikin kawai sababi ne, kamar yadda ya ce jaza'an bima kanu ya'malun. Alba'u huna ba'u sabab, wa tilkal jannatu allati uristumuha bima kuntum ta'malun. Alba'u huna ba'u sabab, aikin sababi ne, amma bai isa ya baka aljanna ba, bai isa ya baka aljanna ba. To hatta manzo Allah kansa yake wannan magana, kamar yadda ya tabbata fi sahih al-Bukhari wa fi sahih Muslim, yake ga wa Yarsa Fatima radiyallahu anha cewa salini min mali ma shi'ti fa inni la ughni anki min Allah shay'a. Ki roƙe ni dukkan abin da yake buƙata daga dukiyata, amma ni ba zan iya wadatar da ke ba ta fuskar kare ki daga azabar Allah idan Allah ya so azabtar da ke in kika bijire masa, kika kangare masa. Manzo Allah yake wannan magana sallallahu a matsayinsa sallallahu alaihi wasallam, amma su akan bata suke, akan barna, akan zalunci, akan shirka, akan dukkan wata bid'a, amma kuma tare da haka suna ganin cewa aljannan ta su ce, a su bayarwa ma suke, bayarwa ma suke. Kamar yadda Ibrahim Inyas yake faɗa a littafinsa Nafhatul Malik al-Ghani, wanda ake kira da Al-Kunakiriya, yake cewa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani idza annani khalifatu Tijani. Cewa dukkan wanda ya so ni ko ya ganni, to wannan yana cikin aljanna madawwamiya, bila buhutani, ba da kirkira ba. To shi ma san magana ce ta ƙarya, shi yasa ce bila buhutani din. Me dalili? Yace saboda ni ne kalifan Ahmad Tijjani. Sai ya ce mauhibatun min Ahmad al-Adanani, ya ce wannan kyauta ce daga Annabi Muhammad, wai manzo Allah ne ba shi. Saboda me? Saboda suna fifita shehunansu akan manzannin Allah, Kuma wannan tsari ne da ɗaɗɗe game da gulatu sufiya, haka suke. Yanzu Ibnu Arabi al-Hatimi ba haka yake faɗa ba a littafinsa al-Futuhatul Makkiyya? Yake cewa bainal wilayati war risalati barzakhun fihi an-nubuwatu hukmuha la yujhalu. Yace bainal wilayati war risalati barzakhun fihi an-nubuwatu hukmuha la yujhalu. Yace tsakanin wali da manzo akwai wani shamaki da yake tsakani, ta yadda wali din yana gaba da manzo. Yace to tunda aka ce manzo kuwa, to annabtaka ma ta shiga ciki, annabi ma ya shiga. Saboda haka wali ya fi annabi, ya fi manzo gaba ɗaya, sama yake da su. Sama yake da su. Haka ya ƙara faɗa a littafinsa cewa sama'un nubuwati fi barzakhin duwainal wali wa fawqa rasul. Sama'un nubuwati fi barzakhin duwainal wali wa fawqa rasul. Yace matsayi na annabi a barzahu, wato ƙasa yake da matsayin wali, amma ya ɗan yi sama kaɗan da matsayi na mai na manzo. Wato yana sama kaɗan da matsayin manzo, amma kuma ƙasa yake da mai da matsayin wali. Kenan wali ya fi annabawa, ya fi wa, ya fi dukkanin manzanni gaba ɗaya, ya fi dukkanin manzanni gaba ɗaya. Wannan haka ya faɗa a littafinsa, haka ya faɗa a littafinsa Lata'iful Asrar, shi Ibn Arabi. To haka in ka ɗauko dora gowar ɓangarorin, in ka ɗauko shi a za ga su ma haka suke. Shi yasa suke maja suke tare. Wai ɗan shi'a shi zai fito yana magana wai kare annabi. Ba annabin ba ne, a'a, shehunan suke karewa. In ka ɗauki Usulul Kafi na Alkulin haka za ka gani. In ka ɗauki Biharul Anwar na Almajalisi haka za ka gani. Babi za ka ga an kulla babin da yake bayanin cewa limamin shi'a sun fi annabawa. In ka ɗauki Usulul Kafi za ka samu wannan. Haka Al-Khumaini a littafinsa Al-Hukumatul Islamiyya ba haka ya ce ba? Eh? Wa inna min darurati madhhabina anna li a'immatina maqaman la yablughuhu malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. To haka suke. Saboda abin da suka kirkira na bata, to shine illa ayyaman ma'duda, sai wasu kwanaki yan kaɗan ababen lissafewa, saboda bid'a da suka kirkira su ci gaba da rudar da mutane. Shi yasa Allah ya ce zalika bi annahum qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat wa garrahum fi dinihim ma kanu yaftarun, fi surati Ali Imran. To a wannan lokacin ko idan kiyama ta tsaya, abin da suka zanto suna kirkira a nan duniya duk sai ya bace ba su. Sai su gane cewa shehunansu su ruɗe su, sun yaudare su.